المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب ما جاء في إفلاس الغريب. Babun abin da ya zo a cikin yin taflisi ga wanda ake bi bashi. Babun abin da zai mana bayani akan yi wa wanda ake bi bashi taflisi. Me ake kira taflisi? Mutumin da ake bin bashi kuma bashi da yadda zai ya biya bashi, ko kuɗin da ya mallaka da kayan da ya mallaka ba za su iya biyan wannan bashin ba, to shi ake cewa za a yi wa taflisi. Menene taflisin? Shine wato a tara duk dukiyar da ya mutu ya bari, a tattaro duka masu bin sa bashi, to sai a kiyasta abin da kake bin sa, sai a baka percentage a cikin wannan abu. Da wanda yake bin miliyan 10, da wanda yake bin miliyan 1, da wanda yake bin miliyan 7, da wanda yake bin miliyan 8, to sai a ga dukiyar a mai miliyan 10, in an kasa dukiyar nan 10, kaso nawa zai samu? Zai samu kaso 1. To mai miliyan 8, in an raba dukiyar nan 8, nawa zai samu? Zai samu kaso 1 shi ma. To haka haka misali, sai a gididdiba dukiyar gwargwadon yadda kowa a cikin masu bin sa bashi za su samu wani abu a cikin wannan kuɗin. Ko ba za a baka abin da kake bin sa bashi ba ne. Sannan shi a taflisi idan an yi an biya, to ko fa nan gaba Allah ya masa wani wadata ya samu arziki, ba za ku dawo ku ce sai ya biya ku ba. Wannan taflisi da aka yi masa kamar an gama biyan ku komai na haƙƙinsa na haƙƙin ku da yake kansa ne. Shine taflisi. Shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa, Allah ya kiyaye wanda zai zo ranar alkiyama a yi masa taflisi. Sahabbai suka ce wane ne ake wa taflisi? Yace wanda ya zo da aikin alkhairi, amma sai a dinga ɗaukar aikin nasa, a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan, har sai ya waye gari bai da komai a gaban Allah na alkhairi. To shine muflisi. To an yi taflisi kenan. To wanda ake bin sa bashi a duniya na kuɗi ko kaya ko wata kadara, kuma bashi da yadda zai biya bashi, ina fata an gane. To da an haɗu mutane kowa ya rubuta, sai a ga to yanzu ga kayan nasa na miliyan 1 ne, kai kuma miliyan 10 ne kuɗinka, wane kuma miliyan 2 ne, wane kuma 500,000 ce, wane kuma kaza. Sai a ga me za a iya baka a miliyan 10, ya ce sai kai haƙuri da 100,000, kai mai miliyan 2 ga 40,000, kai mai miliyan 1 ka yi haƙuri ga 20,000, kai kuma mai 500 ga 10,000 ko dubu kaza, haka haka. Shi kenan magana ta ƙare. To an yi wa mutum tafilisi kenan. Ina fata an gane. Idan rashi ne da bashin yi masa yau aka yi masa haka, amma idan mutuwa yi fa, to shi ma aka yi an zo za a yi tafilisin dukiyarsa kuma ya mutu, to kuma sai ka zo ka tsinci kayanka a gurin, to za mu ji wannan hukuncin. Ko kuma kai jiya ne ma ya je ɗauko kayanka a kasuwa, dila 10 ya ɗauko ta kaya, ya kawo kanti, sai aka zo za a yi masa tafilisi, za a tsare tashi a biya kowa haƙƙinsa, sai aka ga ga dila 10 ka ta jiya da ya karɓa, ko fasa ta ba a yi ba, kai kuma dama ko kuɗin bai baka ba, sai ka taho a guje, kana zuwa kaga kayanka, sai aka ce to kai ɗauki dila ka 10 ka fita. Eh, kai ka fita da fitarka tunda ba a taɓa kayanka ba. Amma idan har da ya baka dila 10, bai ka bashi dila 10, ka karɓi dan kuɗi dila na biyu, dila biyu a ciki, saura dila 8, to ta hauka. Yanzu dole kai, tunda ai kai ma ka shiga cikin gurama masu bin bashi, amma da ma kayanka ne bai kai ga tabawa ba, ga ka ga su, sai ka ɗauki abin ka kafta. An fahimta? To dai za mu ji yadda tsarin tafilisi yake. Allah ya kiyaye mu da shi. Allah ya kiyaye mu da tafilisi na duniya da na lahira. قال حدثني يا عن مالك عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل باع متاعا فأفلس الذي ابتاعه منه ولم يقبض الذي باعه من ثمنه شيئا فوجده بعينه فهو أحق به، وإن مات الذي ابتاعه Fasahibul mata'i fihi uswatul gurama'i. To a nan kuma Imam Maliku sai ya kawo mas'aloli guda biyu. Sai ya kawo mas'aloli guda biyu. Mas'ala ta farko ta shi garimi wanda yake bin bashi. Sai Imam Maliku ya ce Yahaya ya zanta da shi zuwa ga Ibn al-Harisi zuwa ga Ibn Hisham daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce ayyuma rajulun ba'a mata'an, duk mutumin da ya sai wani kaya, mata kaya na amfani, sawa'an na amfanin gida ko na amfani dai wanda yake amfanuwa da shi, mata, fa aflasa allazi ibta'ahu minhu, sai kuma wanda kai wa aka ka siyarwa da wannan kayan naka sai aka yi masa tafilisi. Ka je ka siyar masa da shinkafar ka buhu 10, to kuma ana zuwa aka to da masu bin bashi, dukiyar tasa ta ƙare, sai da abin da ba a rasa ba, sai aka zo za a yi masa tafilisi. Walam yaqbil allazi ba'ahu min samanihi shay'a, kai kuma da ya karɓi buhu 10 a gunka na shinkafa, ko naira ɗaya bai baka ba. Ya karɓi kayan ya to da shi kanti a zo a kasa, haka ne? To ko bai karɓa ba, fa wajadahu bi ainihi, ya zo ya samu wannan kayan nasa buhu 10 nan cir a kantin, ba a taɓa shi ba, bai huda ba, bai siyar ba, ko bai ɗauka ba, sannan ko kai dama bai baka kuɗinka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa huwa ahaqqu bihi, kai mai kaya, kai mai buhun shinkafa 10, kai mai katan ɗin taliya 20, to fa huwa ahaqqu bihi, kai ka fi cancanta da wannan kayan naka, kai ka fi cancanta da ka ɗauke buhu 10 ka, sai ka ƙyale sauran masu bin bashi a kasa musu ragowar, amma kai banda kai a cikin wannan taflisin. Wa in mata allazi ibta'ahu, idan ku aka yi rashin sa'a wanda ka bawa wannan kayan naka za a yi taflisin kayansa, sai kuma aka tarar ya mutu, shine wa in mata, ya zama na ya mutu, fasahibul mata'i fihi uswatul gurama'i, kai yanzu da ka ba da buhun shinkafa 10 ka zamo uswatul gurama'i, ɗan uwan masu bin bashi, da kai da duk wanda yake bin sa bashi yanzu kun zamo ɗaya, ko da ba bai taɓa komai a kayanka ba, ko da bai taɓa ba. Kaga an ce idan ka zo ka samu kayanka cif da cif kai me ka ɗauka, to in aka tara kuma mutuwa yi, to yanzu ba maganar ka ce za ka ɗauki kayanka, dole ka yi haƙuri ka shiga cikin wanda bala'i ya afkawa. Sai kuma musibar ta afka, sai a zo a kaskasa, a baka, a bashi, a babba, kowa kuma ya yi haƙuri. Shine uswatul gurama'i. Wa dasni an malikin, kaga a nan akwai hali guda biyu. Idan yana da ransa ka zo ka tarar bai taɓa kayan ba, ka ɗauki kayanka. Amma idan Allah ya kaddara ya mutu, to babu magana ka ɗauki kaya, sai ka koma cikin masu bin bashi, kai ma asara ta hauka. Wa hadathani an malikin an Yahya bin Sa'id an Abi Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm an Umar bin Abd al-Aziz an Abi Bakar bin Abd الرحمن bin al-Haris bin Hisham an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuma rajulin aflasa fa adraka ar-rajulu malahu bi'ainihi fa huwa ahaqqu bihi min ghairihi. Kamar yana ƙarfafa wancan hadisin ne na baya na Ibn Hisham wanda ya kawo shi a matsayin wato ainihin hadisi wato maqdu'i na da mace hada da kowa, in dai dan kasuwa kake ko an yi mu'amala kasuwanci da kai, shine ayyuma rajulin, kowane mutum in dai ya amsa sunan kasuwanci akai da shi, an fahimta, ba wai sai maza ba kawai a nan. Fa aflasa, sai aka yi masa tafilisi, aka fito da dukiyarsa kaf, aka raba ta, aka mata kuɗi, aka raba wa masu bin sa bashi. Wanda Allah ya kaddara wa kayansa ne ya zo ya tarar da kayan, sai ya ɗauki kayansa, magana ta ƙare. Ina fata an gane. Ƙala Maliku, Imamu Maliku ya ce, fi rajulin ba'a min rajulin mata'an, mutum ne ya siyarwa da wani kaya, wani guda kaza ya karɓa, kun ga invoice ɗina kuma ga sunan ko taɓa bai ba, to wannan kaya naka ne. Shine wa in kana al-mushtari qad ba'a ba'dahu, amma idan ka samu me wanda aka yi taflisin ya sai da wani abu Daga cikin wannan kayan da ka siya, shi mai kayan shi ya fi cancanta ya ɗauki ragowar buhu 27 nasa. An fahimta? Shi ya fi cancanta ya ɗauki buhu 27. La yamna'uhu ma farraqal mubta'u minhu, abinda mai wanda ya ba bashin ya siyar na daga buhu guda 13 da ma waje da min mata'ihi wa yakuna fi ma lam yajidhu uswatal gurama'i fa zalika lahu. To ana an bashi zabi biyu. Idan ya ga dama, shi mai kaya ya zo ya sa ya ba da buhu 40, yanzu ya zata da buhu 27, kaga an sai da buhu nawa? 13. To komai ba da zai ɗauki kayan bai biya ba, buhu 40 ɗin nan bai biya ba, sai ka zo ka da sauran buhu 27, ko bai baka ko kwabo ba, to kana da zaɓi biyu. Amma an ce in ya riga ya baka wani abu ka karɓa, to yanzu kaga kai ma sai dai ka yi haƙuri ku zauna cikin wayancan mutanen. Amma in bai baka komai ba, to yanzu kana da zaɓi biyu. Wannan buhu 13 ya ce to a dawo, maimakon a ce a dawo da buhu 13 a biya shi, a'a, ya ajiye ta ya karɓe ta tare da waɗanda suke bin wannan mutumin da aka yi wa tafilisi bashi daga abin da ya samu ya ragu ko wanda aka samu an ɗauka a cikin ni ma a fitar da ni da abin da na samu. In ta kama buhu biyu ma na samu, shikenan, haka Allah ya kaddara mun, kaddara ce. Ban san waye zai iya irin haka. A yanzu inda ya san wannan karatun, buhu 27 sa zai dafe. Eh, to wancan ko yadda ta kama, ai zabi ne aka baka. Min al-bunyani inna zalika laysa lahu. To ga wata mas'ala: mutumin da ya siyarwa da wani sil'a, wani abu na siyarwa, shine sil'atan min sila'i, daga kayan siyarwa, gazran, zare ne da ake kaɗi. Da ba wahala, da wahala ka shiga layi a ce babu mai kaɗi. Sai ma Malik ya kama misali da mutum zaka siyan masa da kayan kaɗi wanda ake auduga, an gane, aw mata'an, ko wani ani da shi, kamar yanzu wannan zaren da aka siya ko audugar, sai ya bayar aka tufka ta, aka gyara, aka yi zare, yayi tufafi da ita. Kaga ita tashi daga me? Gazal ɗinka. Ko kuma motarka, sai ya canja mata fenti, ai ta tashi, da baka ce, yanzu ya mai da ita fara, kaga ya canja ta. Ko kuma gida ne ko fili kai, sai ya zo ya gina gida a gurin. Da haka banal buqata, sai wanda ya siya sai ya zo ya gina gida a gurin. Daran gida ya zo ya gina, au sharikatan, ko kamfani ya gina, au masjidan kai, ko masallaci, au kantuna na kasuwanci, wata yar plaza ya zo ya a gurin misali. Qala rabbus sil'ati ana akhudhu al-buqata wa ma fiha min al-bunyan. Yana zuwa sai ce a a a a, to ai ni dama flotin nan nawa ne, daga cikin abubuwan da aka ya mallaka, wannan flotin nawa ne, ko kuɗin bibiya ne ba, kun ga alƙawarin da muka yi da shi, amma yanzu gashi ya gama ginin. Sai ce to tunda ya riga ya gina, wimal auko tuqawwamul buqata aw buqatu, sai aiwa gurin kima, wa ma fiha, da abin da aka yi gini a cikin gurin, mimma aslahal mushtari, daga abin da wanda ya siya a gurinsa ya yi na gyara, na gini, na alatu da ya zuba a gurin. Sai a ga yanzu in da kun ciniki da shi a miliyan 10 ya sai wannan ƙasar, to yanzu zai kai miliyan 100 da ƙasar da ginin. Ina fata an gane. Summa yunzaru kam samanal buqati wa kam samanal bunyani min tilkal qimati. Sai a ce da shi to yanzu ƙasar gurin za ta yi nawa? Ginin gaba ɗaya miliyan 100, to amma ƙasar kuma bata wuce miliyan 10 ba ko miliyan 15. Yanzu galibi haka ake, in ka sai gida ko fili, to a lokacin sai a yi wa filin ka kima kuma a yi wa ginin kima. Summa yakuna ni sharikaini fi zalika. To kai ma a lokacin sai ka koma cikin shuraka masu bin bashi. Fi zalika li sahibil buqati bi qadari hissatihi, sai ka koma kamar shariki ne kai 100 ba. In an masa ta kimar miliyan 100, to kai kana da miliyan 10 a ciki, saboda ka kimar gurin miliyan 100 ce.
Amma shi yana da kaso 9, kai kana da kaso 1 a ciki. Wa yakuna lil ghurama'i bi qadari hissatil bunyani, shikenan sai ya zamanto shi yanzu idan za a yi tafilisi, shikenan waccan miliyan 90 sai a fitar da ita a bawa masu bin sa bashi, sai a rarraba musu. Kai dai kayan ka tunda ba a taɓa shi ka ƙasa ai ba a taɓa ta, ba ta raguwa ma galibi in ka siya sai dai ta yi daraja. Mafi kaɗan zai sai ƙasa a ce ya faɗi in zai sai da ita, sai dai dama cutarsa aka yi sanda za a siyar masa. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wa tafsiru zalika, bayanin yadda wannan mas'alar take, an takuna qimatu mi 500 wa qimatul bunyani alfa dirhamin, ƙimar ginin dirhami 1000, ko a ce miliyan 100 misali, ko miliyan 1000. Kai kuma ƙimar gurinka miliyan 500, ƙimar ginin da abubuwan da aka zuba na facilities da komai miliyan 1000, kaga an haɗa miliyan 1,500 kenan. Dan kai ka san dirhami ba ko suno ne su je su raba, kai dai ka fita da fitarka. Shine wancan abin da Imam Malik ya faɗa. Don Allah an fahimta? Qala Malik, Imam Malik ya ce wa kadhalika al-gazlu wa ghayruhu mimma ashbahu, haka nan ma abin da aka ce na harkar saƙa da kaɗi, an ya duka da ita bandir bandir an nannaɗe za a kai kasuwa. To za a iya dawo da audugar ne? Ai ta tafi ba za ta dawo ba. To yanzu ya za a yi? Shikenan za ce to yanzu yadin in an sai da shi nawa ne? Ai asalin yanzu yadin nan ya kai naira dubu kaza, misali a ce ya kai miliyan guda. To kai kuma audugarka da aka haɗa wannan ingredient ɗin da aka yi da ita aka haɗa za a sai da ita aƙalla 300,000. To yanzu kai kana bin 300,000 ne, su kuma sauran masu bin bashi za a ba su dubu ɗari, a za a ba su 700,000. Ya tashi miliyan guda kenan na wannan kayan da aka karɓa a gurinka aka sarrafa shi. Da an yi utu rabbas sil'ati saman allazi ba'aha bihi wala yanqusuhu shay'a. To ga wata mas'ala. Imam Malik ce a dai cikin wannan mas'alar ta iflasi, ma bi amina silai, ka riga ka sai da hajarka, ka siyan masa da motarka, musatsi buhun geranka 20 da ka siyan masa gashi nan ba a taba shi ba, ba abin da ya faru a kansa, ka siyan masa shi kuma akan 50,000 50,000 kowane buhu misali. Ina fata an gane. Inna tilka sil'ata nafa'at, da aka zo za a masa tafilisi, ikon Allah sai aka samu ko yanzu wannan shinkafar ko masara ko geran da ka siyan masa buhu 20 ɗin nan, 20 ɗinka, amma kuma yanzu buhu 20 ɗin nan kowanne a kasuwa naira dubu ɗari, a naira 70,000 ne, ko a ce ya koma 100,000, ya ninka kuɗinsa. Shine nafa'at, kasuwa tana neman sa, warta fa'a samanuhu, kuɗinsa ya ɗaga, fasahibu hayar ga baka isa ba. Maga abin ya ɗaga, yanzu mu da muke bin miliyan 1 in aka sai da wannan kayan aƙalla yanzu 300,000 ce kawai ta yi saura a cikin kuɗin, Allah ba za ka ɗauka ba, ai baka isa ba, ai ba za ka. Suka nemi su ma yanzu sai dai a yi raba daidai da su. Fa innal gurama ayuhayyaruna, ku biya shi buhu 50,000 take yanzu, ku biya shi kuɗinsa, tunda dama ba shi ya karɓa, a 50,000 50,000 a karɓa, tunda kuna so to ku ba shi 50,000 50,000 ɗin yanzu. Shi yanzu nan sai ya fita da fitarsa, dama ai shi ne kuɗinsa ko, to a ba ku ba shi 50,000 50,000. Wala yanqusuhu shay'an, ba su isa su rage masa 49,000 ta rago tarmakatsan da ya rage. To kuma in suka bashi, ai kaga su yanzu suna da riban me 50,000 50,000 ko 20 20, wataƙila za ta iya haɗuwa ta yi me ta taimaka musu. Wa in kanat silatu qad naqasa samanaha, amma fa wancan an faɗa inda idan kuma kanat silatu qad naqasa thamanaha, idan kuɗin kayan da ka ba da bashi ƙasa yayi, yanzu maimakon 50,000 50,000 da ka bashi, yanzu kasuwa ta dawo kuma 30,000 30,000, 30,000 30,000 ake siyarwa, ko kasuwa ba ta shigo, to yanzu kai aka ba zafi. In sha'a An ya akuza sil'atahu, in ya sace eh ba komai ni na ɗauke ta haka, duk da haka dai ai bai asara ba, kayansa sun me sun dawo masa, in ya ga dama sai ya ɗauke su kawai. Wala tiba'ata lahu fi shay'in min mali garimihi, amma bai isa ya zo ya ce kuma 50,000 50,000 nan da na bashi ita nake so ni kawai, a lissafa min buhu 20 ɗina miliyan 1, sai a ga to me abin da zan samu a cikin abin da ya mutu ya bari. Kaga shi ma an bashi ne zaɓi biyu. To amma wanne fi sauƙi do Allah? Ya karɓa asarar ko ya shiga cikin masu bin bashi? Dat indahu. Imam Malik ce matsayin mutumin da ya siyi baiwa ko dabba, da ana cinikin bayi, yanzu kuma saboda an daina yaƙin musulunci babu bayi, babu bayi, sai dai kamar akan ce akwai sadaka ko yanzu da ake, amma su ba bayi ba ne, ko ya suke ne, ko yangi ake ce musu ko aure da ita, amma duk sanda ta haihu da kai to babu siyarwa, ita ke kira ummu walada. Ba za ka sai da ita ba, ba za ka bayar da ita ba, ba za ka ba da kyautarta ko aranta ba, kuma wani ba zai taɓa zuwa ya take ta ba. Shikenan ta zama ummu walada, kuma ɗan da ta haifa kamar sauran 'ya'yanka yake, zai gaje ka, zai ci gadon ka, zai maka komi. Ran da Allah ya sa ka mutu to ita ta zamo ɗa, kuma zai gaje ka kamar yadda duk sauran 'ya'yanka suka gaje ka. To mutumin da ya sai irin wannan baiwar ko wata dabba, fawaladat indahu, sai ta haihu a gunsa, ya sai walada sai kuma ta haihu, ya sai mace baiwa ko ya sai a tinkiya ko akuya sai ta haihu. Summa aflasal mushtari, wanda ya ne ba sai an haɗa da ɗan ba, ba za a raba ta da ɗanta ba. An fahimce ni? Ba a raba uwa da ɗa. Wa wala da halil bayi illa an yargabal gurama fi zalika, sai dai in masu bin bashi su ma suna da kwaɗayi a cikin haka, fayudunahu haqqahu kamilan, sai su ce a to kai mai mu wannan yanzu maimakon kuɗin bai wannan za ta yi 100,000, yanzu ga 100,000 muka ba mana baiwa. Wa yumsikuna zalika, sai su riƙe wannan dabbar, ko maimakon wannan raƙumar da aka baka iri ce yaya bibi take haifa, ko duk inda ta haifa yakan zamo amali, suna ka maimakon a baka kai mutumin binni ne baka ma san darajar wannan ba, to Allah raƙumar nan misali, to dai wannan ja'iz ya halatta su biya ka kuɗin sai su riƙe ta. Babu ma ya juzu min as-salafi, to sai mu kwana a nan gurin. Eh, Allah ya ba mu fahimta. Eh, mu tashi abin da yake ya halatta kuma daga ainihin salafi. Allah ya taimake mu. Abin da muka yi na daidai Allah ya karɓa. Wannan a wancan sai an rage wani abu wanda zai ci, domin dai ba zai zamanto ya mutu saboda yunwa ko dan rashi ba. Ko da mutum ake bi bashi, sai aka ce a kama kayansa a siyar dan a biya masu bashi, a yi masa irin wannan tafilisin. To ai ba tsaraita shi za a yi ba. Sai a ga da gidan da yake ciki na miliyan 10 ne, gida da bene da ɗakuna da ba ita ce ba ko? To amma sai a ce to kai da gidan miliyan 10 ne, alfarma ce da wadata ta sa ka mallake shi, yanzu ko bai cancance ka ba saboda haƙoƙin jama'a da suke kanka. A sai da shi sai a yi ƙasa da kai, sai a soma na miliyan 1.5 ko miliyan 2, sai a kawo 500,000 a ce to wannan ko kayan miya ka je yan kaba ka so ka kasa a ƙofar gida. Sai zaman to ya tagayyara ba, saboda ba a so a ban mutum a cikin tashin hankali da tagayyara dan ana bin sa ko kuma dan ana nema a wajensa. Allah yana son bawa in zai ba da bashi ya kyautata, kada ka ƙara ruwa. Sannan in zaka karɓi bashi daga biya za a biya ka, ka sauƙaƙa in za ka karɓa a hannun mutum. Aka zo ka tayar masa da hankali, ka zo ƙofar gidansa, ka zo cikin gidansa, ka watso masa kayansa, ka zo ka tada wa iyalinsa hankali. Ya cutar da maƙocinsa ta fuskar gida, to ya kwantar da hankalinsa, Allah zai gadarwa da wannan maƙocin nasa wannan gidan nasa. Duk wanda ya wulaƙanta maƙoci ko ya cutar da shi ko ya tozartar da shi, ya yi haƙuri, Allah yau a kwana a tashi zai gadarwa da wannan maƙocin wannan gidan naka. So da mutum ya yi a hankali, dan kana bin sa bashi ko yana ƙasa da kai, ba abin da zaka wulaƙanta shi ba ne. Da yau sai an zo gurinka, sai an zo gidan wani, a tafi wajen wani, sai an zo an samu wani, sai abin da wani ya ce, sai duk ai ta yi. Wata ran kana nan ba za a yi da kai ba, wallahi kana nan, wata ran a gidanka za a zo a yi, amma wallahi ba tare da kai ba. Sai dai ka zo ana baka labari an yi kaza ko za a yi kaza, amma baka isa ba.
Tuni damar ta baka, aro ne aka baka, dama ce aka baka kawai a gwada ka a gani. Ka je kasuwar Kurmi ka gani yanzu. Duk wanda suke kasuwar Kurmi shekara 40 ba za ka samu a cikin kantin. Je ka gani su waye a gurin. Mutum ya ɗoro, ya yi ciniki, ya ɗoro akan kekensa. Kowa ya san kuɗi ne, ya to da kuɗinsa gida. Zai ajiye shi a soro. Ko da ƙofa ba zai yi ba. Tura kekensa gobe ya koma kasuwa. Ajiya aka baka ɗan wani lokaci ne. Kai ma ai ka san da ba naka ba ne ba, daga baya zo hannunka, wallahi zai bar hannunka ta hanya mai kyau ko ta mummunar hanya. Saboda ba wani ƙafafa da mutum zai maka dan yana da shi baka da shi. Shi din wa ya isa ba kansa. Kai ka taɓa jin ma an yi wani ɗan kabo? Jarman Kano Mamman ɗan kabo? To ga Sallau Musa. Ga su nan da yawa kana ji sun zama habaru kana. An wuce, an daina labarin, wanda ya gansu ma an daina faɗarsa. Suna yin. So da mutum ya kiyaya da abin da Allah ya baka kai ajiya da Allah. Ka riƙe Allah. Ka so manzan Allah. Wannan halarar ba za ta wasa da kai ba. To ga mai raƙumi ma an daina jin labarinsa. Kawai ba zai ba. Mai raƙumi. Duk sati ne, duk satin duniya ko? Kana cinikin biliyan, biliyan, miliyan, biliyan, miliyan, biliyan. Kawai sai ka fara yin ba kit, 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 kit. Sai ka ji wani can ya ɗauka shi kuma ya tafi na biliyan abin da baka taɓa ma riƙewa ba. Shi da ita yake ta'ammuli. Wannan kuɗin baka taɓa riƙe su ba, to shi da irin wannan yake ta'ammuli. Dole a shafe ka. Dole a shafe ka. So za ka dai mu nemi taimakon Allah mu.